A yanzu yanzu an tabbatar da cewa jakadun ƙasar Iran da Tarayyar Turai sun sami keɓewa tare da tattaunawa a cikin ƙasar Amurka a lokacin da ake gabatar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 domin tattaunawa akan halin takunkumi nan da kwanaki 5 zuwa 6 masu zuwa. A yammacin wannan rana, rahoto daga cikin gidan ƙasar Amurka an tabbatar da tattaunawa tsakanin jakadun ƙasar Iran da kuma Tarayyar Turai akan yunkurin dakatar da yunkurin sanya takunkumin nan wani Tarayyar Turai da ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar E3 na Tarayyar Turai, Faransa, Birtaniya da Germany ke ayyana faruwarta nan da kwanaki 5 masu zuwa. Duk da kasancewa jagororin ɓangarorin guda biyu duka suna ganin abin cimma matsaya a wannan lokaci abu ne mai matuƙar rauni, ma'ana babu tabbas. An tabbatar da cewa ministocin harkokin waje na ƙasashen Birtaniya, Faransa da Germany tare da jakadun ƙasar ta Iran sun samu ganawa domin dakatar da dawowar wannan takunkumi wanda aka ayyana zai fara tun daga 27 ga wata zuwa 28 har illa masha Allahu. Matuƙar ƙasar ta Iran ba ta yi duk mai yiwuwa gurin dakatar da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi tare da komawa kan teburin sulhu domin sasantawa da Tarayyar Turai ba. Tattaunawa da kuma shawarwari, ma'aikatan wajen ƙasar Iran ta tabbatar da cewa an samu ganawar a yau yayin da aka yi musayar shawarwarin na diplomasiya, inda aka tabbatar da cewa za a samu tuntuɓa daga dukkanin ɓangarorin domin ganin cewa an cimma abin da ya dace a cikin tattaunawar da ta gudana. Manufar ganawar yau an yi ne domin samun matsaya akan cimma buƙatar dakatar da yunkurin haɗa makamin nukiliya da ƙasar Iran, yayin da ake sa ran samar da cikakkiyar matsaya domin kaucewa abin da zai ƙara dagula al'amarin tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasashen Turai sun sanar da bawa ƙasar Iran dama domin rage dawowar takunkumin, aƙalla a ƙara mata tsawon watanni 6 domin a bata dama tattaunawa da ƙasar Amurka kai tsaye, tare da sahalewa bawa ƙungiyoyin kula da makaman nukiliya dama su shiga cikin gurin da ake sarrafa makamin domin sanya ido a gurin. Wannan sharuɗa na Tarayyar Turai sun zamo tamkar wani ki wanda aka ba wa ƙasar Iran a matsayin an ɗan ƙara bata dama na bata ƙarin watanni 6 matuƙar har ta amince da zar takaita mallakar sarrafa makamashin uranium, sannan za ta ba da dama ga ƙungiyar Atomic Energy IAEA ta ci gaba da duba guraren da take sana'anta nukiliyar ta, sannan kai tsaye za ta buɗe damar tattaunawa da ƙasar Amurka. Matuƙar ta haka, Tarayyar Turai ta ce tana shirye ta ƙara bata waɗansu watanni 6 a nan gaba kafin sake zama domin yiwuwar dawowar takunkumin ko kuma ɗage mata shi baki ɗaya. Masu shari'a a ɓangaren diplomasiya sun ayyana matakin da cewa kamar bal ɗin tana ƙafa Iran, in ta ga dama ta yanke hukuncin da ya dace domin hana dawowar takunkumin, in kuma bata ga dama ba za ta iya yin watsi da tayin da Tarayyar Turai ta ƙare mata a matsayin dama ta ƙarshe a wannan rana.